Idan Allah ya tashi rayar da ita, sai ya saukar da ruwa. Ruwa yana taɓa ƙasa sai ta farfaɗo. Ruwa yana zuba a kanta sai ta farfaɗo. Fa ahyayna bihi al-arda ba'da mautiha. Allah ya ce sai mu rayar da ƙasa da wannan ruwa da muka saukar daga sama bayan mutuwarta. Allah ya ce kadhalika nushur. Allah ya ce to haka ta da ku zai kasance baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Ba za a yi tashin alkiyama ba? Allah ya ce yadda ka ga ƙasa ta bushe, idan yanzu ka je ka shuka amfaninka ba zai fito ba. Idan aka saukar da ruwa, Allah ya ce ruwan na dukan ƙasa, ƙasan sai ta farfaɗo, yanzu duk iri da yake cikinta sai ya taso. Allah ya ce haka zan tada ku ranar tashin alkiyama. Allah ya ce haka zan tada ku. Kaga dai magana yana ta maimaituwa akan maganar tashi. Magana yana ta maimaituwa akan maganar tashi. Malam, wallahi Allah ya mana gata kuma ya ba mu dama. Yau rayuwar da muke cikin nan dama ce ko ba dama ba ce? Wadda yanzu aka je aka bisne shi a kabari, shi nashi ta ƙare. Kawai zai jira hisabi ne da sakamakon aikin ne. Amma kai kana da dama yau, duk saƙon Allahnka kana da dama yau duk ka tuba, in ka tuba kuma Allah zai yafe ma. Dama ce ko ba dama ba ce?
ومن أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man yaksib khati'atan aw ithman, duk wanda ya je ya aikata wani mummunan aiki ko ya aikata saƙon Allah, thumma yastaghfirullah, sannan sai ya nemi gafaran Allah, yajidillah gafurar rahima. Allah ya ce zai haɗu da Allah ya yafe komai da dama ce. Kaga waɗannan ayoyi da muke karantawa dama ce. Allah ya ce yadda kaga ka fahimci yadda ruwan sama yake rayar da ƙasa, idan Allah ya zubar da ruwa a bayan ƙasa, Allah ya ce to haka kuma duk za a tada kura nan alkiyama. Za a tashi ko ba za a tashi? Shi yasa a suratul Fussilat ya ce wa min ayatihi
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah dalilai da suke nuna Allah shine Allah. Shi ya cancanta a bauta mishi shi kadai ba abokin tarayya. Annaka taral arda khashi'atan, Allah ya ce kakan ga ƙasa ta bushe ta ƙeƙashe. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan ƙasar, ihtazzat, Allah ce sai ta ɗan motsa, wa rabat, Allah ce sai kaga tana kumbura, ta yi rai kenan. Ta farfaɗo. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan ƙasar, ihtazzat, Allah ce ƙasar sai ta motsa, sai kaga tana tsatsagewa, tana fashewa, wa rabat, tana kumbura. Allah ce innal ladhi ahyaha, wadda ya rayar da wannan ƙasar ta farfado, la muhyil mauta. Allah ce wallahi zai rayar da matattu. Zai iya ko ba zai iya ba? Innahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan. Fa idza anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat. A suratul Hajj ya ce wa ambatat min kulli zawjin bahij. Allah ce muna saukar da ruwa a bayan ƙasa sai kaga tana motsawa, wajen motsawan ne zaka ga tana tsatsagewa. Wa rabat, Allah ce ta kumbura, wa ambatat min kulli zawjin bahij. Allah ce sai kaga tana fitar da dukkan nau'in shuke-shuke masu ban sha'awa. To Allah yana da tabbatar mana da cewa akwai tashi, akwai tashi, za mu kwanta, za mu tashi. Allah ya ce kazalika nushur, Allah ya ce kamar haka Allah zai tada bayi baki ɗayansu A ranar alkiyama. Ka san ko jarrabawa ne aka ce maka akwai jarrabawa gobe, ai gaya maka ake ka shirya. To Allah ya ce za a tashi. To labarin za a tashi labari ne kawai mu ji mu wuce? Ai labari ne mu shirya. Malam, wallahi ka shirya mu haɗuwa da Allah. Ka shirya mu haɗuwa da Allah. Kar ka yi jinkiri, kar ka ɓata lokaci, ka yi shirin haɗuwa da Allah. Ka yi shirin haɗuwa da Allah. Za a haɗu ko ba za a haɗu ba? Za a haɗu. Ka yi shiri na haɗuwa da Allah. Yana daga cikin shiri da za ka yi na haɗuwa da Allah shine, malam, kar ka manta dalilin da yasa Allah ya halicce ka. Kar ka manta dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Kar ka dinga manta wannan dalilin da yasa kai wani Allah ya halicce ka, ya ƙirƙiri halittar ka, ya samar da kai, shine don ka kaɗaita shi da bauta, shi kaɗai, ba abokin tarayya. To a rayuwarka in kana ƙoƙarin shirin haɗuwa da shi, to wannan manufan ta zama ita ce lamba ta ɗaya a rayuwarka. Kar ka yi wasa da addini. Dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita Allah da bauta. Don ka kaɗaita Allah da bauta. Allah kaɗai ake bautawa. Wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da sun yi tarayya da shi da komai ba. Ka bauta ma Allah shi kaɗai, kar ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa manzanni, ba a bautan shehunai, ba a bautan waliyai. Allah kaɗai ake bautawa. Duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, har da su sayyidina Abubakar da Umar, har da kowane waliyi da shehi ko wanda shi. Duk inda ka ji an ce ya ayyuhan nasu, kowane waliyi, kowane shehi ya shiga. To ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Tawakkalinka, ka rataya zuciyarka zuwa ga Allah shi kaɗai. Shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa, shi ne abin dogaro. Domin tawakkali bauta ne, juyar da shi ma wani Allah tarayya ne ma Allah. Jama'a muna ji? Tsoronka, fatanka, tsammaninka duka ibada ne. Karka juyar da su ma wani koma bayan Allah. Duk sharrin mutum ba abin da zai kulla ya cin maka in ba da izinin Allah ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana.
يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Duk abin da za a shirya, Allah ya ce ba zai same ka ba sai abin da Allah ya nufi cewa zai same ka, domin Allah shine majibincinka. To tsoronka da fatanka da tsammaninka duka su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin dukansu ibada. Jama'a muna ji? Kaɗaita Allah da bauta, ka riƙe tauhidin, ka riƙe imaninka. Imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Annabi ya ce imani yana tsufa yadda riga take tsufa. Annabi ya ce ku dinga jaddada imanin ku. Jama'a mun fahimta? Ka tsaya akan turba ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai, kar ka bauɗe. Annabi ya ce iyakar jama'ar da za su tsira a ranar alkiyama su ne wadda suka tsaya akan abin da na tsaya a kai yau ni da sahabbaina. Jama'a mun fahimta? Kar ka kauce ma wannan hanyar. Wannan ya zama shine manhajinka. Ka dage da ibada, ka dage da ibada. Duk farilla da Allah ya dora a kanka, ka tsaya ka tabbatar ka sauke wannan wajibi da Allah Maɗaukakin sarki ya dora a kanka. Ka dage da aikata sunnoni da mustahabbai. Duka wannan dabara ne, shiri ne na haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kyautata mu'amalarka da bayin Allah. Annabi ya ce innama bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne na cikita kyawawan ɗabi'u. Kar ka zama mai munanan ɗabi'u, kar ka zama mai munanan halaye.
Wajen alaƙa da mutane, mafi tsadan abin da za ka kiyaye a wajen alaƙa da mutane shine hakkokin mutane da yake tsakanin ka da su. Hakkokin mutane. Hakkokin mutane da yake tsakaninka da su. Wani zai sayi kayan shan ruwa ya ajiye, a zo a sha ruwa, sai ka samu kuma leburorinsa bai biya su hakkinsu ba. Kaga ai ya buɗe ƙofa ta can ya rufe ta.